Wai har yanzu yadda kake amfani da wayarka a kwanakin baya, har yanzu haka kake amfani da ita? Duk da kasancewar technology ya yi yawa a duniya, AI ya bazu ta ko'ina. Gaskiya idan dai har yanzu baka amfani da wani abu na artificial intelligence, gaskiya kana baya. Da haka zo na nuna maka wasu guda uku wanda na tabbata da za su amfane ka, kuma za su burge ka, za su taimake ka a rayuwarka na yau da gobe. Assalamu alaikum warahmatullahi uwa, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa da ku a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan mana duba ne ga yanayin da duniya take ciki a wannan lokacin. Duk inda ka shiga zaka ji ana AI, artificial intelligence, wancan sun kirkiro kaza, wancan sun kirkiro kaza, kuma na san mutanenmu da yawa wasu ba su amfani da waɗannan abubuwa. To don haka yau na zaɓo mana wasu guda uku, ban ce su ne suka fi ba, domin akwai su da yawa, a kowane ɓangare akwai su, amma na zaɓo wannan guda uku ne wanda na tabbata da za su burge mutanen da suke kallon wannan bidiyon nawa. Kada ku manta ku danna wannan bidiyon nawa alamar liking, sannan ku yi sharing domin yan uwanku da yawa su gani su ma su amfana, kuma ku faɗa mana ra'ayinku a ƙasa gurin comment, wanne ne ya fi burge. Duka waɗannan zan ajiye muku link ɗinsa a ƙasa gurin comment da gurin description, kai tsaye kana dannawa zai kai ka inda zaka same su cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Website na farko da nake so na nuna mana shine kamar yadda kuke kallon sa, stockamg.ai. Kamar yadda kuke kallo, wannan wani website ne wanda zai taimaka muku. Misali yanzu kana yin bidiyo, ko kuma kana so ka yi wani foto, ko kuma kana so a kirkiran maka wani foto wanda kai kake tunaninsa a kanka, kai tsaye zaka zo ka rubuta shi. Yanzu kamar yadda kuke kallo, gashi nan na rubuta photo in 1788. Kai tsaye zaka zo ka ce generate, zaka zaɓi yadda kake so ya kasance, kana so ya quality ɗin shi da komai da komai. Kai tsaye gashi ya kawo mun wannan kamar yadda kuke kallo cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Kuma kai ma duk abin da kake so ka rubuta yanzu, kamar yadda kuke kallon sa, gashi nan zaka zaɓi irin kalar foton da kake so. Misali ka sa foton Afirka, ko kuma foton kaza, ko foton kifi, ko wani abu makamancin wannan, zai taimaka maka. Misali kawai kana so ka samu wani foto wanda ba sai ka tsaya kana designing din shi ba, ko kana tunanin ya za ka yi ka haɗa shi, wannan application din zai yi amfani da artificial intelligence ya kirkirar maka shi a wannan lokacin da ka nema. Kai tsaye da ka ya fitar maka foton da kake so, ko za ka zo ka danna export. Kai tsaye za ka zaɓi PNG kake son shi ko SVG ko wannan JPG. Kai tsaye za ka danna nan download. Kana yin downloading zai zo maka akan wayarka cikin sauƙi da kwanciyar hankali kamar yadda kuke kallon wannan foton nawa. Kamar yadda na faɗa a farko, duk abin da ya zo a kanka za ka iya rubuta mai shi, kuma zai ƙirƙirar maka foto akan abin da ka faɗa. Yauwa, sai na biyu, kashi kamar yadda kuke kallo, podcast na Adobe. Kamar yadda kuke kallo, wannan AI ne mai matuƙar amfani wanda na tabbata duk wanda yake bidiyo a TikTok ko kuma wanda yake bidiyo a Facebook, ko in dai kana yin bidiyo ko kuma kana wani abu wanda ya shafi sautin murya, to wannan ya shafe ka, domin wannan zai taimaka maka. Kamar yadda kuke kallo, bayan ka shigo shi zai kawo maka nan gurin. Kamar yadda kuke kallo, kai tsaye zaka zo kai uploading din shi. Kamar yadda kuke kallo, ni ga wani nan na sa shi yanzu haka. Kai tsaye zan yi downloading din shi a nan. Ina danna nan download again. To dai kamar yadda kuka kallo, in dai mutum yana amfani da abin da ya shafi bidiyo, to wannan zai mai. Gashi nan podcast Adobe, zan ajiye muku link ɗinsa. Yana da matuƙar amfani idan kana da mic ko baka da mic, wannan zai ma aiki sosai da sosai. AI ɗinmu na uku na kamfanin Google ne. To da haka kun san ya ƙunshi abubuwa da dama. Kamar yadda kuke kallon sa, gashi nan sunansa Bard, gashi nan na kamfanin Google ne. Kai zai kamar Chat GPT yake, amma za ka iya gwada shi da Chat GPT kuma ba za ka iya gwada shi ba, domin wannan yana da misali database mai mala'in nauyi ko kuma database babba, domin na kamfanin Google ne. Su kuma Google suna da database. Duk abin da kake buƙata ga wannan zai yi maka. Misali yanzu gashi nan na ce mai "Shin ka san Hausa?" Gashi nan ya fara rubuta min "Hello, barka da kaza." Zan iya zuwa na zo na ce ya koya min yadda nake kaza. Duk wani abu da zai zo a ranka za ka iya zuwa kai chatting da shi yana baka. Misali yanzu ka ce "Wata hanya zan bi na samu kuɗi?" Kai tsaye zai maka, zai faɗa ma, zai ce ga hanyoyi kaza. Sai ka ce hanyoyin da ya kawo maka, ya maka bayanin. Kamar yadda kuke kallo, duk abin da ka tambaye shi za ku yi chatting da shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali, kuma za ka ƙaru da shi, domin duk abin da kake da tambaya kai tsaye za ka zo ka tambaye shi, shi kuma zai baka amsa. Idan abin bai san shi ba, zai ce maka har yanzu ana under development din shi, ba komai ya riga da ya sani ba. Amma dai duk abin da zaka nema na ilimi, misali na ɓangaren technology ko kuma na ɓangaren wasu abubuwa na kusa da kusa dai haka, wannan application din zai baka su, zai baka wannan bayanan. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon nawa zai da saya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku sharing domin yan uwanku da yawa su gani su amfana, kuma kar ku manta ku faɗa mana ra'ayinku a ƙasa gurin comment. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.